Dukkanin lamuranka, ƙarami da babba, na biyan buƙatu da yaye matsaloli, ɗan uwa musulmi, ka yi ƙoƙarin rataya su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin alamar rataya zuciya akan Allah, yawaita addu'a a cikin sallolinka, a cikin nafilfilinka na hantsi da nafilfilinka na dare, ɗan uwa musulmi. A haka ake kare imani, ake kare alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu bayan inganta imani, babu abu mai muhimmanci, ɗan uwa musulmi, wanda ya kamata mu mai da hankali zuwa gare shi kamar kula da sallah, ilman wa amala. Mu kula da sallah ta fuskar ilimi, mu karanci sallar gaba da baya. Abu na biyu, mu ba ta kulawarta wanda ya dace da ita. Allah ce: "Hafizu ala salawat was salatul wusta." Ɗan uwa musulmi, na daga cikin alamar imani da girmama Allah, mu rinka riga-riga zuwa ga ayyukan alheri, ɗan uwa musulmi. Kasala akan me da jinkiri akan ayyuka na gari, wannan alama ce ta mutanen banza. Haka nan Qur'ani isar da wannan saƙon, ɗan uwa musulmi. Mu rinka riga-riga zuwa ga ayyukan alheri, a rinka ganin mu gaba-gaba. Wannan alama ce ta imani, alama ta tsoron Allah, alama ce ta girmama Allah subhanahu wataala. Manzon Allah yake cewa: "Law ya'lamuna ma fi nida was-saff al-awwal, thumma la yajidu ko lam yajidu illa an yastabiqu, illa an yastahamu lastahamu alayh." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi da musulmi sun san garaɓasan da take cikin safin farko, da abun sai ya kai su zuwa ga ƙuri'a, sai an yi ƙuri'a, sai an rinka dambe akan safin farko, ɗan uwa musulmi. To a rinka ganin ka gaba gaba, wannan alama ce ta imani, alama ce ta jin tsoron Allah subhanahu wataala, alama ce ta girmama Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa musulmi, ya bayyana mana matsayin imani da matsayin kuma mi kula da sallah da riga-riga a ganka mai cikin 'yan farko wanda suke zuwa ga sallan farilla a jam'i. Yace da mu, za ku ga Allah Ubangijinku a ranar ƙarshe. Don ganin Allah ni'ima ce wanda ta ɗara ni'imar aljanna. Ganin fuskar Allah idan aka kwatanta shi da ni'imar aljanna, kamar akwai da babu ne. To manzon Allah ce za ku ga Allah idan kun shiga aljanna. Sannan a ƙarshe ya alakanta wannan hadisin da wani hadisi. Idan ka dibi zahiri kamar babu alaka da hadisin na sama da na ƙasa.